Umarni. Umarni. In kin faɗa ina jinkine, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Amarsu ta ango, amarsu ta ango. Gaskiya kin yi kyau. Wallahi ji nake kamar in ɗauke ki mu tafi.
Saurin me kake yi?
A'a.
To ai magana gaskiya ne, gani nake kamar an jiman nan fa ba za ta yi ba.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zuwa an jima kaɗan an gama komai. Ka iya jira ma aka ɗaura auren, bare kuma tarewa.
Wannan gaskiya ne. Amma dai da fatan kin ci abinci ko?
Kai ma ai ka san bana wasa da cikina.
Haka ne.
Har yanzu baka gaya min anguwan da zan tare ba fa.
Sara, na miki laifi.
Wani irin laifi kenan?
Dama Umma ce ta ce in yi haƙuri in zauna a gidan nawa.
Kamal, ka kuwa san me kake faɗa? Da kimata da mutuncina da ajina in zauna gida ɗaya da kishiya?
Ba haka ba ne ba, Zara.
Kana ji na? Ba zan iya zama da kishiya ba. Kishiya biyu? Ni in ji a ta uku? A'a, wallahi ba zan iya ba.
Zara, Hasina ce fa. Daga Hasina fa sai ke a ta biyu. Kuma kina wani irin magana. Haba Zara.
To me maraban dambe da faɗa? Ai zama da uwar miji sai ɗanta. Kana ji na? Ka je kawai, duk lokacin da ka kama mana gidan da za mu zauna tare da kai sai na tare, amma for now gaskiya ba zan iya ba.
Kin ga Jamila, ba kuka za ki tsaya kina yi ba. Ya kamata ki bani amsar tambayar nan.
Likita, dole ne ya kuka likita, saboda Allah ba a yi masa wayo. Allah buwaye ne gagara misali.
Gaskiya ne, abin kan da mamaki a ce Suwaiba tana da ciki har na tsawon sati 4. Amma ba a sani ba.
Likita, Jafar, tabbas Jafar ne zai fitar da mu daga cikin wannan duhu.
Shi Ahmad ɗin baya fita da ita?
Ba na tunanin Ahmad zai iya aikata haka. Likita, ka taimaka min kamar yadda ka taimaka min a baya. Likita, don Allah ka taimake ni, ina buƙatar taimakonka likita. Ina buƙatar ka taimaka likita.
Amma Suwaiba ba ta san da wannan cikin a jikinta ba ko?
Likita, ban yi kuskuren sanar da ita haka ba.
Hai.
Wannan ai zancen banza ne, zancen mu. Ina aka taɓa yin irin haka? Eh? Ba kin san yana da matar ba? Kika yadda aka yi auren? Sai yanzu dan iskanci ki ce ba za ki je gidan ba? Ba za ki tare a gidan shi ba akan wani dalili?
Inna, wallahi yaudara ta yi. Ni wallahi ba zan iya zama da kishiya ba.
To ai ko wallahi ba za ki ƙara kwana a cikin gidan nan ba. Sai kin tafi gidan mijinki. In ko har kika ƙara zama kika ƙara kwana a cikin gidan nan ko wallahi sai na tsine miki albarka. Ni za ki kawo zancen banza zancen wofi a cikin gidan nan? Ana kallon ki? Wallahi biki isa ba. Yau sai kin bar gidan nan idan baki tafi gidan mijinki ba, wallahi sai na miki rashin mutuncin da baki ban taɓa miki ba. Wallahi sai na tsine miki albarka za. Bari ganin ina lallaba ki. Zancen banza zancen wofi kawai ganin yara an ɗaure muku idan ana lallaba kuna mutane iskanci, to ki ƙara kwana a gidan ki gani ki gani.
Wannan Zara. Fatima, Abin da nake so ki fahimta, ki gane matsayin iyaye a gurin 'ya'yansu.
Na'am baba.
Duk duniya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne ya fi iyaye daraja. Ya fi uwa, ya fi uba, ya fi wa, ya fi ƙani, ya fi ɗan uwa, ya fi kowa. Amma daga shi sai iyaye. Kuma aljannar 'ya'ya tana ƙarƙashin tafin ƙafar iyayensu. Abin da ya sa ban mu taya ta ba, kar ta je ta siɓil da baka ta miki mummunar kalma wadda in ta miki kin gama lalacewa duniya da lahira. Shi.
Yasa ni shiru na ƙyale ta ta gama bambaminta. Amma da kike cewa ba za ki zauna da kishiya ba, yanzu can gurin lalacewa ne a barikin ba ki zauna da kishiya ba. Waɗanda suke neman kuɗin ta hanyar iskanci ko kaɗai suke nema ba da kishiyoyin ba a can. Kika yadda da bariki ma ki kishiya, ballantana gurin da za ki shiga aljanna. Kuma wannan yaro fa hanyar aljanna ya tura ki, ke kuma yanzu kike so ki zuƙe ki koma wuta.
Dan Allah dan Annabi kakka bari na tafi. Gaban nan a gidan nan. Wallahi idan ya ga kwana 2 3 ba a masa magana ba, wallahi zai nemo gidan da zan zauna da kanshi.
Ba ruwanki, wannan ba ita ce darajar ki ba. Da darajar ki da tamu da muka haife ki ita mutane suke kallo, shi ma ita yake kallo. Idan kin yadda muna da daraja a gurinki, to ki haƙura da abin da muka faɗa, don mun fi ki hankali, mun fi ki shekaru, mun fi ki sanin rayuwa. Ki yadda kar ki bari mahaifiyarki ta yi miki baki ba kyau. Ni gara ni namiji ne, zan iya tsahirta miki, zan iya miki haƙuri in gaya miki Allah da Annabi. Kin ga ita kuma maganganun da take faɗa ba su da kyau. Tana ɓinta wannan maganar, wallahi kin gama lalacewa duniya da lahira. Don haka ina roƙonki ba dan wai na gaza ba, ki yi haƙuri saboda darajar mu, ki koma ɗakin mijinki yau. Zara.
To baba, na amince.
Yawwa. Yanzu na gode miki da kika karɓi umarnina, kuma ina tabbatar miki da wallahi tallahi wannan darajar da za ki samu a duniya da lahira ta karɓar wannan umarnin, da za a nuna miki ita yanzu da kin sha mamaki. Yanzu in na fita zan sa a kira min Kamal ɗin ya zo da mota da wata 'yar uwarsa ko 'yan uwan iyayensa masu hankali su zo a ɗauke ki tafi. Abin da na gaya miki kar ki saɓa shi. Duk abin da yi miki wanda kika ji baki ji daɗi ba, ki kira waya ta ki gaya min. Kar ki zo ko ina, kar ki gaya wa wani.
To kai me yasa baka gaya mata inda zaka aje ta ba kafin a auren?
Ahmad, rigima ce fa kawai irin ta Zara.
A babu wata rigima. Kawai kai ne baka fito ka gaya mata gaskiyar al'amari ba. Shine kawai ka fito ka gaya mata mana.
Kaga, Sadiq, dama fa kai dan adawarta ne, ko me zaka iya faɗa hakan daka?
Haka zaka ce mana, amma ni in dai akan Hasina ne ba zan taɓa daina faɗar gaskiya ba. Kana cikin zaman zaman ka Allah ya baka mace ta gari, ka je ka ɗebo mata wannan jajiwa.
Sadiq, me zai hana in ban maka Hasinan nan ka aure ta?
Aure ta kuma? Wannan wace irin magana ce?
Likita, kana ganin Ahmad ba zai gano gaskiya ba?
Tunda an riga an ƙirƙiri cikin kuma ya tabbata, to dole a kau da kai daga asalin mai shi.
Likita, har ka sa nutsuwata ta dawo.
Suwaiba ba matsala ba ce, tunda ta riga ta san da cikin. Kawai za a sanar da ita ne kawai ta fara laulayi.
Likita, idan Jafar ya gano gaskiya fa?
Dole za ki raba ta da Jafar idan har kina son haƙa mata cimma ruwa.
Likita, ai matsalar mu guda ɗaya ce. Kamar Suwaiba fa tana son Jafar so na haƙiƙa.
Soyayya ce burinki ko kuma dukiyar Ahmad?
Likita, ina son dukiyarsa, sannan kuma ina tausayin Suwaiba.
Me kike nufi?
A shawara likita, me yasa ba za a zubar da cikin ba? Saboda ko nawa muka tara a lokacin da ƙwai ya fashe, Suwaiba ce fa a ruwa. Suwaiba ce a wani hali, Suwaiba ce a cikin damuwa. Kuma tashin hankalin Suwaiba, to tashin hankali na kenan.
Ina jin ki.
Suwaiba za ta rayu da shege, sannan Jafar ba zai taɓa karɓansa ba. Likita.
Jamila, kin kusan haɗarin da yake cikin zubar da ciki? Kwaɗayinki ya jefa ki a cikin wannan halin da ke ciki. Don haka yanzu ya zama dole ki girba abin da kika shuka.
Likita, to yanzu menene abin yi likita? Mecece mafita? Ya za a yi likita?
Abin yi ɗaya ne, ko a sanarwa da Jafar cikinsa ne, ko kuma a liƙa wa Ahmad kamar yadda muka tsara.
Likita, idan ƙwan ya fashe kuma ba?
Sai a maiwa da Jafar idan ya tabbata dama ɗansa ne.
Ka ce wani abu mana likita, eh? Duk wannan maganar da muke fa harsashe ne, ba mu da tabbacin cikin. Amma zan tambayi Suwaiba.
Idan kika je kika nutsu, za ki samu abin da kike so.
Likita, idan Ahmad ya zo da ƙorafin lokacin haihuwar Suwaiba ya yi bata haihu ba fa?
Za mu ƙirƙiri bleeding na stress. Kin ga sai a gaya masa cewa cikin ya koma baya.
Haba, haba, Kamal. Wannan wace irin magana ce haka?
Haba Ahmad, ba ka jin maganar da yake gaya mu?
To kowa mene faɗa ma, ai ya faɗa maka ne domin maslaharka.
In dan maslaha ta ce sai ya dinga gaya min maganar da za ta dinga harzuka ni?
Kyale shi abokina, ai guguwar aure ce take ɗibarsa. Amma komai zai daidaita, ka rabu da shi.
Kaga, da Allah ku dakata da wannan abu haka. Haba, kada ku bari mace ta shiga tsakaninku mana. Kuma koma menene, Kamal, ai kai laifinka ne.
Na ji, shikenan, ya yi haƙuri.
Yawwa.
A'a, kai zan ba haƙuri ai tunda kai ka ɗiba da yafi. Kai ne ka ɗauka da zafi, ni me nai? Ko ba ka ba?
Hello? Baba, lafiya lau. Ya gajiyar taku? Eh, ina kusa. To shikenan.
Da alama dai komai ya daidaita kenan.
Eh, kawai abin da zai yi guda ɗaya ne, kawai mu je ya ɗauko min amaryata.
A'a ba. Ba. Ba, sai dai ka je ka ɗauka yarka. Zan ɗauka ma. Ka gama cashe min ɗin.
Kaga.
Haba.
Kaga, kaga.
Ashe ina da rana.
Ba haka za a yi ba. Ai haƙuri za a yi tunda har an samu daidaito. To fa daraja ya kamata mu yi. Mu je mu ɗauko amaryar nan tun kafin canja ra'ayi. Ko ba haka ba ne?
Ai tun da shi ya gama cashe min sai ya je ya ɗauka yarsa. Ashe ina da rana kenan.
To kai haƙuri. Ko ba haka ba? Eh, ku zo mu je, ku zo mu je.
Shikenan, ba damuwa, zan kira su Umma.
Mu je, mu je. Mu za mu wuce. Ango, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Tafiya kuma? Ina za ku tafi? Ai sai kun tsaya kun taya ni siyan baki. Maganar gaskiya kenan.
Siyan baki kuma? A'a ba abokina. Ba fa abin fari ba ne ba fa.
Kaga Sadiq, aure sunansa aure malam. Kawai ku tsaya a zo ku taya ni siyan baki, in ya so sai ku tafi baki alaikum.
Tab. Allah ko ashe za ka daɗe baka shiga ba.
Burga ce ba, yanzu haka a zuciyarsa so yake mu tafi. Amma ka ji yadda yake ta wani wai mu tsaya. Duk fa mun san irin abin.
Ta yi shi kenan.
To shi ne ai.
Da Allah ina zuwa wani ɗan ɗaga waya. Hello?
Mutumin ko yayi sabon kamu ne?
Ba wani sabon kamu, laulayi ne yake ta fama da shi.
Laulayi kuma?
A laulayi mana.
Ah, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Saki uku yawa mutuniyar ai shi yasa yake ta fama.
Saki uku kuma?
Kai, Allah dai ya sa mu dace kai.
Ai hankali kawai gaddara ta ci gida. Ka san mutumin akwai nuko-nuko.
Shi ka san ba a gane cikin mutum. Sai ta waya a gefe.
Kamata ya fa mu wuce ko? Ango, Allah sanya alkhairi. Mu je ko?
Amin amin.
Ka san fa mutumin fa karfa a zo ana cewa fa mai aure saki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba.
A shi kenan kawai ba matsala. Goya.
Kaga, malam, zo ka wuce, tana can tana jiran ka.
Ko ka sani kanku ake ji ji wallahi.
Saudiya.
Duk abin da zai yi Zainab ba za ta taɓa dawowa gidansa ba.
Anti, na san da Umma tana raye ba za ta bar yaya haka ba.
Allah sarki Umma. Allah ya ji kanta. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe.
Anti, jikina yana bani kamar ba haka suka bar yaya ba.
A'a Zainab, kar ki bari ki sa zargi a ranki. Ahmad yana buƙatar addu'a. Mu taya shi da addu'a kawai.
Ko ma menene, Allah ya mayar musu da aniyarsu.
Amin Zainab.
Mu je to mu ci abincin.
To.
Kaga Oscar, ba ni kawai.
Kar mutane su zo su same mu, bani.
Haba Zara, saurin me kike yau kwana nawa ban ganki ba?
Baba yana gida, duk da kayi shigan arziki da ya gan mu a nan to faɗa zai yi, ka bani kawai.
Gaskiya Zara kin yi kyau. Hakkin sa wani kishi ya shiga zuciyata wallahi.
Kar ka damu mana, duk na yi aure ai ba shi zai samu rabu ba. Kuma ai ka san aure na ba daɗewa zai yi ba. Ka bani kawai.
A'a Zara, ni fa tsoro na ɗaya, ki je ki sha madara da kaji ki mance da ni.
Ashe kuwa zan iya mantawa da kaina. Kai ka san irin son da nake maka kuwa? Kar ka wani damu, ai ni da kai kamar tattabara ne wajen alkawari. Yanzu dai ba ni kayan aiki, zan kira ka a waya za mu yi waya.
To kin ga ki je ki sha ki bacci. Amma fa gaskiya garin yau ya ɗan ɗauki wuta fa.
Kar ka damu, zan maka transfer.
Bibi kai an sha kyau fa. A'a Allah ɗan agaji ya ga jalab ya ce Allah Allahu Akbar kai. Hello Ziza. Yawwa ki same ni a gida saboda ki karɓi kuɗin ankon nan. My pati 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 pati. Kaza kaza. Eh, ayi golo jansi. You go chop my money.
Suwaiba. Bayan Ahmad da Jafar, wa ke kulawa bayan su?
Ba kowa. Jafar ne kawai muke fita shan ice cream.
Idan ku fita da Ahmad ya kai ki yawo, bayan yawon da kuke zuwa, ina kuke zuwa?
Kuma siyayya kawai muke zuwa yi min. Kuma ran nan Umma, na manta ban gaya miki.
Ina zuwa. Na kun fi yawan fita ke da Jafar.
Umma, siyayya ne kawai yake yi min. Sai kuma ranan nan da na manta ban gaya miki ba. Ya karɓi ATM ɗina ya ce a cire kuɗi. Sannan kuma da muka koma ya ƙara karɓa ya je ya cire, ni ban san me ya yi da shi ba. Da ya dawo kuma sai ya karɓi wayana kuma ban san me ya yi da wayan.
Kina nufi a wannan sayayyar da kuka yi?
Eh.
Ya mayar ki da kuɗinki? Ko bai mayar ba?
Bai mayar min ba.
Yana zuwa wajen ki yanzu ko baya zuwa?
Umma, baya zuwa. Sannan kuma ya daina ɗaukan wayana. Tun ranar da ya ce in raka sa, ya je ya ɗauko kayan ball ɗinsa.
Sha mana.
Gashi nan ina sha. Ni yau gaba ɗaya ma na ji ice cream ɗin kamar ya fara lalacewa.
Askirim ɗin da ƙanƙararsa da komai zaki ce ya lalace? Ke dai kawai ki ce ya fara isa ki ya gundure ki.
Tunda kana ganin ba'a nake maka to kai ka ɗanɗana ka ji. Ga shi ka shanye.
Banda abinki ni tun da muke da ke kin taɓa ganina ina shan askirim? Shikenan na gano matsalarki. In dai abin daɗi kike so a canza, to daga yau ba za mu sake siyan askirim ba sai mu sayi wani abun ko? Kamata yayi mu ta zama a motan nan bai yi ba. Mu ɗan shiga ciki in canja kaya, in ya so sai mu fito mu wuce ko mu je filin ball ɗin.
To yanzu ba wannan ba. Ka yi transfer ɗin kuɗin nan?
Na riga na tura miki kuɗin, baki ga alert ba ne har yanzu?
Ni ban gani ba, ka san fa kuɗin Umma ne.
Kar ki damu, haba za ki gani alert da Allah mu je. Mu je faka faka mu dawo.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci, wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya musulmi da Kirista. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Abdullahi Musa, mai cibiyar Alkausar Islamic Medicine. Da haka ne nake tallata ma 'yan uwa maza da mata wannan cibiya tamu ta Alkausar Islamic Medicine. Ina masu fama da matsala na ciwon istimina'i. Wasu da dama sun karɓi magunguna daban-daban, amma har yanzu ba a samu waraka akan wannan matsala na istimina'i ba. Insha Allah wannan cibiya ta mu ta Alkausar Islamic Medicine za mu baka magani a cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi, insha Allah za a samu waraka. Kamar masu fama da matsalan cutar HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma kafin mu baka magani a wannan cibiya ta mu ta Alkausar, sai mun yi bincike akan na'urorin gwajin mu, mun tabbatar da adadin ƙarfin cutar a jikinka, sannan mu ɗau magani mu baka, domin kada yi cuta daban magani daban. Mukan ɗau magani na HIV mu baka, za ka ba da rabin kuɗi da izinin Allah daga bani idan ka sha ka warke za ka cika mana rabin kuɗinmu. Wannan alfarma ne daga cibiyar Alkausar Islamic Medicine masu fama da matsalan HIV, hawan jini, ulcer, basir mai tsiro ko mai fitar da jini.
Ga ɓangaren mu mata, Alkausar Islamic Medicine ta tanadar mana magunguna na ciwon infection, farin ruwa, ƙuraje, ƙaiƙayin gaba da kuma matsalar ciwon mara. Insha Allahu idan kuka zo wannan cibiyar tamu mai albarka za ku samu dacewa. Ina kuma masu fama da rashin haihuwa wanda an yi maganin an yi maganin amma ba a samu dacewa ba.
Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon.
Cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA. Mutanen ƙasar Nijar, muna da ofis a cikin garin Maradi. Ga akawun namba na cibiyar Alkausar Islamic Medicine. A cikin wannan akawun namban kaɗai za ku iya tura mana kuɗin magani.
Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Ya ne?
Wallahi baka kyauta min ba.
Ki haƙuri mana.
Yanzu baka san irin faɗan da Umma za ta min a gida ba.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ba za ta yi miki faɗa ba. Kin ga yadda za a yi yanzu, idan muka tafi za mu tsaya a hanya mu sai kaji da sauran abubuwan daɗi sai mu kai mata. Kin ga ko za ta yi miki faɗan zai zama ɗan kaɗan ne. Kin gane? In ya so sai ki ce mata kallon bal kika ɗan raka ni muka yi, kin ji daɗi ma baki taɓa kalla ba, shi haka ake yi. Eh? Yi dariya mana. To ke fa, ki saki ranki mana.
Umma, kin manta ranar da muka dawo na kawo miki fura mai sanyi da kaji, kika ce ya yi daɗi? Umma, har ya baki kuɗi.
Ba ni wayarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu ko sisi a akawun ɗinki.
Inna lillahi, Umma.
An kwashe duk abin da yake ciki.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum. Aunty? Aunty?
Zainab, yaushe kika shigo?
Yanzu na shigo anti, ina ta sallama baki ji ni.
Wallahi Zainab, bacci ne ya ɗan fara ɗauka na.
Daman na ji shiru ne, an gama abinci kuma baki zo kin ci ba.
Zainab, na ƙoshi, kawai ki je ki ci, sai an jima zan ci.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri da abubuwan da yaya yake miki. Duk abubuwan da suke faruwa na sani. Ban san me yaya yake ciki yanzu ba.
Kar ki damu Zainab, insha Allahu komai zai wuce.
Yaushe zai wuce anti? Gabaki ɗaya yaya ya mayar da hankalinsa akan waccan ƙazamar matar.
Ba ita yake bibiya ba Zainab. Kawai dai abin da yake cikin ta ne yake ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa.
Haba anti, wane irin nauyi ne ba zai iya sauke shi da kuɗi ba? Na ga idan yana gida ma yana iya tura musu.
Zainab kenan. Kar ki damu, da zaran ta haifi abin da yake cikinta, hankalinsa zai dawo kansa.
Hankalinsa ya dawo kanta ko kuma ya koma kan abin da ta haifa.
Ashe bai tura kuɗin ba. Shi yasa idan na kira sa gaba ɗaya ba ta shiga. Ya ma daina ɗauka.
A yau dara ce ta kawo shi. Ya zuba jarin 50,000, ya kwashe mana fiye da naira 500,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, magana kike yi ne?
Suwaiba.
Na'am Umma.
Ki cire zafara zuciyarki. Ahmad, daga yanzu ki sa shi ne uban abin da za ki haifa.
To amma Umma.
Ai shi baya kai ni wurin kayan daɗi.
Ahmad ya da hankalinsa kanki, shine dalilin da ya sa na bar shi yake zuwa gidan nan. Don haka ki ja shi a jiki, ki sake masa. Ta haka ne za mu tara fiye da abin da muka tara a farko.
Kuma Umma, kin san wani abu? Ahmad ya ce yana son yin hira da ni saboda wai na cika shagwaɓa.
Na ji, amma abin da nake so na gaya miki, kuma na gargaɗe ki, kuma na ja ki, idan kuka fita da Ahmad, kar ki sake ya ce zai kai ki asibiti. Idan ya ce ki ƙi, kar ki yarda. Kin ji?
To.
Kin ji?
To, ba zan ji.
Alhamdulillahi ala kulli hali. Duk abin da aka riga aka sa masa rana ko lokaci, in dai da rai da lafiya zai zo. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi muku fatan alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Hasina,
Na'am Umma.
ke ce babba a cikin gidan nan, kuma na san ki, na san halayyarki na kirki. Ki yi ƙoƙari ki riƙe girmanki.
Insha Allahu Umma.
Amarya, mune miki maraba da shigowa cikinmu. Abokiyar zamanki mun san ta, mun san halayyarta na kirki, ba ta da matsala. Idan har kika kwantar da hankalinki, za ku zauna lafiya da ita. Kamal, ka ji tsoron Allah. Dukkan sunnan matanka ne. Duk wacce ka tauye wa hakkinta, Allah sai ya tambaye ka.
Insha Allah Umma, ba za a same ni da rashin adalci a tsakaninsu ba.
Shikenan, ka ɗauki matarka ku je. Na san akwai gajiya.
Wallahi kam Umma, da waɗannan kayan wallahi duk sun takura min.
Na'am. Allah ya kai mu.
Ka samu dai ka cinye duka.
Tare za mu cinye ai, gwana. Kin san fa ba na son kina zama da yunwa.
Biskit ɗin ma ya yi.
A'a, ungo dan Allah ci.
A'a.
A. Subhanallah. Sarki baiwa Allah. Na tilasta mata dole sai ta ci wannan doyar, gashi nan ya sa ta amai. Sannu. Sannu, kin ji?
Gashi ka samu har biskit ɗin gaba ɗaya na ƙoshi.
I'm sorry. Yanzu me kike so ki ci? Faɗa min duk abin da kike so. Zan je na siyo miki na kawo miki.
Ba abin da nake so. Ba abin da yake iya zama a cikin cikina, komai na ci dawowa yake.
To, ko dai asibiti za mu je. Kin ga sai a ƙara duba ki ko?
A'a, ba za mu je asibiti ba. Ka dai je ka nemo min maganin da zai hana ni wannan tashin zuciya.
Tashin zuciya haka, zuciya kai ta tashi. Kin ga, yanzu tashi zaki mu je in sayo miki Abin daɗi wanda za ki iya ci ko ma menene, ko ƴar fara ce haka mai ɗan daɗi mai garɗi, sai ki samu ki ɗan sha ko ta ɗan.
Na ƙoshi wallahi, ba abin da yake iya zama a cikina. Duk abin da na ci sai ya dawo.
Ki yi haƙuri Hasina. Na san abin akwai ciwo, amma na lokaci ƙanƙani ne.
Umma, kina gani fa. Ko sallama bai mun ba ya tafiyarsa.
Ki kwantar da hankalinki Hasina, kin ji ko? Haka maza suke, musamman in suka haɗu da shu'umar mace. Amma ina so ki cire komai a ranki. Kada ki taɓa nuna masa cewa wani abu yana damunki. Ki tashi mu je ki kwanta ki bacci saboda kar ki makara. Yin kalacen safe, kin ga gidan namu ya ƙaru.
Shikenan Umma. Kuma insha Allahu ba za ki same ni da wani laifi ba.
Kin fara zuwa awo kuwa?
Umma bata baka takarda ba ne? Mun je mana.
Takarda kuma? Wace takarda kenan? Kar fa tun zuwan ku na farko asibiti ba ku kwara komawa ba. Kin ga soya ba? Tashi zaki yanzu yanzu mu tafi asibiti. A je a ƙara duba ki domin ni ba na son a tsaya ana min sakaci da wannan ɗan nawa.
Umma ma za mu tafi tare da ita, ai tare muke zuwa. Ba sai ka kai ni ba.
Ban aminta ba, ban lamunta da magana zuwa asibiti ba. Na ce ban aminta ba kuma ban lamunta da magana zuwa asibiti ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki. Ina masu fama da cutar sihiri ko sammu. Ina masu fama da ciwon ƙwalsa. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Arewa maso yamma yanki na arewacin Najeriya mai ɗimbin arziki, kama daga noma, kiwo da hada-hadar kasuwanci. Amma kash, a ɗan shekarun nan ta fuskanci matsaloli na tsaro wanda ya kawo durƙushewar tattalin arziki na wannan yankin.
Faɗan manoma da makiyaya, satar mutane da.
Da garkuwa da mutane ya haifar da dukkanin naƙasu a wannan yanki namu. Hatta kai ga mutane sun ƙauracewa gonakansu da shauran gurin kasuwancinsu.
Wannan ya janyo hankalin 'yan siyasa masu kishin wannan yanki suka haɗa kai domin nemo ma wannan yankin mafita. Sanato Barau I Jibrin CON, mataimakin kakakin majalisar dattawa ta ƙasa, ɗan gado wanda ya gaji iyayensa kamar su Aminu Kano, Sir Ahmadu Bello, ɗan siyasa ɗaya tilo mai kishin al'ummarsa, ya zage dantse don ganin ya samo wa al'ummarsa mafita. Ya gabatar da ƙuduri don kafa hukumar yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission.
Da gabatar da wannan ƙudurin ya tsaya tsayin daka wajen ganin majalisa ta amince da wannan babban ƙudurin. Majalisa ta yi duba da mahimmancin wannan ƙudurin, ta tabbatar da ya tsallake karatu biyu, ya je gaban shugaban ƙasa, duk a ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya.
Tabbas yabon gwani ya zama dole. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya rantaba hannu akan wannan takardar ta zama hukuma yankin arewa maso yammacin Najeriya.
An kafa wannan hukumar ne domin ta duba matsalolin yankin nan kuma ta magance su.
Da kuma dubi kan tsaro, wanda shine ya kawo durƙusewar noma da kuma kasuwanci, da hanyar da za a dawo da zaman lafiya a wannan yanki.
Samar da aikin yi ga matasa domin kawo ƙarshen zaman banza da ta'addanci.
Farfaɗo da hanyoyin more rayuwa da kuma zirga-zirga, wato infrastructure.
Samar da kyakkyawan yanayi da zai kawo ci gaban noma, kiwo da kuma hada-hadar kasuwanci.
Magance matsalar ilimi da kuma farfaɗo da ilimi.
Shakka babu, Sanato Barau I Jibrin Maliya CON ɗan ƙasa ne na gari domin ya nemo wa yankinsa mafita kuma ya ɗora ta bisa turba da za ta dawo da harkokinta na noma da kiwo da kuma kasuwanci.
Samun jagora irinsa, shi ƙasar ta daɗe tana dako domin kai ta wani matsayi na ci gaba.
Jinjina ga Sanato Barau I Jibrin Maliya, jinjina ga hukumar Arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission.
Barau Maliya, hantsi mai leke gidan kowa. Daɗin duniya, Barau kai ne burin Kanawa.
So sanadi.
Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ko? Mahaj, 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 Mahaj!
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj, shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?
So sanadi, hadari so sanadi.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun kware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
In tafiyan nan mai daɗi ce, yan tafi.
A arzikinka abin ni kan kwano yake.
Ba inda za ka muna nan.
Wai na ce ɗauke ni ya kai ni birnin nan.
Ni dai gaskiya ina son ƙauye sosai.
Wai ni baki ga tunda na gudu ba bana sha'awar komawa.
Kai da ka ce na talo yaƙi.
Haka da ya ce ko bi zai buƙata kan shi.
Gishiri in ba kai miya ba ta daɗi. Yau ko lafiya na ganka yau a fadatawa?
Karar babana na kawo.
Girma ya cin muku.
Kamfanin ɗan gada Multimedia
Gishiri ni zaka ci amana ta?
Shiri na barkwanci mai faɗakarwa, ilmantarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Kawai rabu da iyayena.
Ka tafi birni ka rabu da magana iyaye.
Wallahi nake jin da arziki na zo nake jin na siya rabin Abuja.
Ka san da wanda kake magana fa, wannan fa mahaifinka ne, ni ko mahaifiyarka ce.
Haba yaya Gishiri, wannan wace irin magana ce babu da'a?
Babu da'a.
Gishiri.
Kana wa Allah ka tsallaka.
Yawwa yaya, ana son ba zai tsallaka ba, yana neman albarka.
Kai da Allah ni wallahi tafiya ta gama.
Allah Allah ne.
Wai har yanzu yana nan a yanda yake ke.
Kuna uba Saduku ba ruwana da wani addu'a ki kawai ki ƙyale ni.
Gishiri.
Ki buɗe fuskan ki ana gaya miki.
Gishiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gishiri.
Yau ka jawo alheri, gobe ka jawo akasin haka.
Wannan wani irin shashanci ne.
Gishiri kake ko menene? Wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na.
To kai buzu ne za ka sai da dabino?
To ka gani?
Daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Na san ka da san jan girki.
Ba gurin nan.
A'a ina ya haƙuri. Wallahi da na san kai ne wurin wallahi ban zuwa. Me ya faru?
Wallahi in mun je kotu babu shalele.
Wallahi alƙali gidan kaso zai tura mu.
Wai kai me yasa bakin ka baya faɗa alheri?
Ba gaskiya nake gaya maka ai.
Gishiri.
Sai mun kona shi.
Shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Da ka koma ka ɗauko min da kata ko kuɗi a tace duti a tace.
Gishiri.
Ranka ya daɗe, wannan ni da wa zan ci kuma?
Kai kaɗai za ka ci. Idan yi ma kaɗan za a ƙaru.
Ha ba ranka ya daɗe, ka ce jaki kuma ruwan a cikin bokiti.
Ko ta gurasa a ciki ɗauko ta.
Mataimakin mai bada umarni Riyal ɗan asali.
In za ka tsaya ba wani alayi da za ka tsaya kana mana.
Tun da mun wuce wannan kwanan mun wuce ni har na gaji da ƙirga kwanonin da muke tafiya.
Yanar ka za ka sake ne.
Gishiri.
'Yan sanda.
Wanda ya bada umarni Amin Arhu 747. Gishiri.
Wallahi mutum na gwangwan ka koma.
Gwangwan? Kai akwati ce ba? Akwati Abuja za a aika da shi.
Gishiri.
Umarni. In kin faɗa ina jingine, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba.